Ke komawa Najeriya, har yanzu tsugune bata ƙare ba ga 'yan Najeriya waɗanda ke shan wahala wajen shigar da kuɗaɗensu na halaliya cikin asusun banki. A daidai lokacin da bankunan kasuwanci ke kin karɓar tsofaffin takardun naira. Matakin na zuwa ne duk da umarnin wucin gadi na Kotun Kolin Najeriya da ya dakatar da ƙudurin gwamnati na daina karɓar tsofaffin takardun naira 200 da 500 da kuma 1000. A wasu biranen ƙasar harkokin kasuwanci na daɗa durƙushewa, don kuwa masu sayar da hajoji na cewa sababbin kuɗin kawai suke karɓa. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Talakawa a Najeriya na ci gaba ɗanɗana kuɗa da kuɗinsu. Ga 'yan Najeriya masu ƙoƙarin neman halaliya, babban jidalin da ke gabansu yanzu shine inda za su kai ajiya cikin aminci. Bankunan kasuwanci na ci gaba da koran masu kai ajiyar tsaffin nairori. Ga alama matsalar ta yi kamari a sassan Najeriya kamar Gusau, babban birnin jihar Zamfara, inda mutane suka rasa abin yi tun daga jiya Litinin. Wani ɗalibi mai sana'ar ɗinki, Umar Musa, ya shaida min cewa sai dai ya kwana da yunwa duk da dubban nairorin da ke makara a aljihunsa. Yana kuma fargabar cewa a yau zai iya rasa damar rubuta jarabawar gwaji a makarantarsu.
Yanzu haka magana gaya nika ma ban da kuɗin da zan tafiya a hawa mashin in je makaranta, kuma ina da test ƙarfe 8 da ƙarfe 10. Ina da tsoffin kuɗi nan ga aljihuna, amma ban san ta inda zan fara in kashe su ba ko in ba wani ya anshe su. Yanzu haka waɗanda ka sayan mana da abinci, masu mana indomi nan wurin, masu gala, duk ba su fito ba. Inda ma nake samun wani kemis ina zuwa in yi transfer a bani kuɗi, yanzu haka sun ce ba su da kuɗin da za su bani. Haka magana gaya nika ma yunwa nika ji. So nika a daho min indomi, ya ce bai son tsoffin kuɗi. Yanzu haka haka zan kwana, kuma gobe haka zan tashi in je makaranta ƙasa.
Haka su ma wasu mazaunan na Gusau sun ce sun yi ta walagigi da dubban nairorinsu a tsakanin bankuna. Ba su dai iya samun ko banki ɗaya da ya karɓi ajiyarsu ba. Ɗaya daga ciki ya ce har sai da ya cike tela, sannan aka shaida masa cewa sai dai ya haɗa ta da takardun aljihunsa ya koma.
Mutane na ta yawo saman titi domin ansa, bankuna ba za su ansa ba. Nan take gari ya ɗauka cewa bankuna ba za su anshi tsofaffin kuɗi ba. Na zagaya bankin First Bank, Union Bank, Unity Bank, Access Bank suna tare da juna. Wannan bankunan duk ba sun yi tsaye cewa ba za su anshi kuɗi ba. Kana muka zagaya a Zenith Bank. Zenith Bank suka fara ansa zuwa 12 na rana, su ma suka daina ansa. To a ƙarshe dai yau cikin gari muna da ƙarancin takardun sabbi, kuma ga tsoffi riƙe na mutane, bankuna sun ce ba za su ansa ba. Ina sai da harkar shinkafa, na tashi yana da kusan ₦100,000. Ƙarshe haka na yi ina ta tagayyara da su ba.
To unfortunate ko da na je aka ce tun da sai na cika tela da komai je an ka ce ai ba buƙatar su. Daga nan kuma na je gidan mai wani na bypass. Na je da niyyar in sha mai, aka ce ba zan sha ba tun da tsohon kuɗi ke gare ni. Dan sai da na so ma in tada hatsaniya kuma na ga ba amfani.
Mutanen da na zanta da su dai sun ce bayanan da kawai bankunan ke musu shine sai sun ji daga babban bankin Najeriya kafin su ci gaba da karɓar tsaffin takardun kuɗin. Wannan matsala dai na zuwa ne duk da umarnin wucin gadi na Kotun Kolin Najeriya wanda ya dakatar da babban bankin ƙasar da gwamnati daga aiwatar da niyyarsu ta daina amsar tsaffin takardun nerori a matsayin halattattun kuɗi. Da kuma tabbacin shugaba Muhammadu Buhari na ganin al'amura sun inganta a cikin kwana 10. Rayuwa ga 'yan Najeriya a yanzu ta zama ba samun ba yadda mutum zai yi da shi. Muktar Adambawa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.